Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa cikin sabon shirin Rabin Ilimi. Shirin da kuke aiko da tambayoyi waɗanda suka shafi addini da rayuwa. Ashek Muhammad Tukur Mauliki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi ke amsa tambayoyin da kuke turo mana. Ga masu son aiko da tambayoyinku, za ku iya turowa akan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake da burin ɗaukar wato nauyin shirin, zai iya tuntuɓar lambar dai 08096399266. A wannan makon ma tambayoyin sun kammala tsaf kamar yadda muka saba, kuma malam ya shigo domin amsa muku kamar yadda kuke turowa. Kafin mu kai ga karanto tambayoyin, zan bar ku da malam domin ya sallama a gare ku. Malam, sai ya sallama ga masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Mauliki Rijiyar Lemo da ke Kanon Najeriya. Na'am.
To, alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai tambaya ta farko, Malam Ibrahim Ibrahim ya ce wato idan mace ta haihu, kafin al'ada ta dawo mata tana ɗaukar kwana nawa ko kuma wata nawa kafin al'ada ta dawo mata? Ibrahim Ibrahim daga Lagos.
Na'am. A'udhu billahi samil alimi min ash-shaytanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko yake cewa Ibrahim Ibrahim daga Lagos.
Daga Najeriya ne sama.
Daga Najeriya ko? To, Lagos ke ce ko?
Bai sa Lagos ɗin ba, akwai saƙon Lagos
To daga Najeriya, to shikenan. Almuhimmi dai tambayarsa, idan mace ta haihu, yake tambayar cewa kwana nawa take yi jini ke tsaya mata.
Na'am. Na'am.
To wannan Allah bai faɗa ba, manzansa bai faɗa ba. An bar shi a yanda halittar matar take. Haka al'ada ma kanta, ita kanta al'ada Allah bai mata iyaka ba. Duk ijtihadi da kaji ana yi, ana al'ada daga kwana 3 zuwa 7 zuwa kwana 15 malikiya. Wata mazhaba bai kai 15, wata mazhaba ya haura 15. To babu nassi da ya yanke kwana kaza. To haka jinin haihuwa shi ma Allah bai masa iyaka ba, ya ce kar ya wuce kaza, kun ya wuce kaza ga hukuncinsa, a'a. Shi ma ijtihadin malamai ne. In ya wuce kwana 60 bai ɗauke ba, to ya zama na lalura. Haihuwa, mace za ta iya haihuwa yau, jini ya ɗauke mata yau. A matan duniya za an samu masu haka. Wata za ta iya haihuwa yau, jini ya ɗauke gobe, wata jibi, wata sati ɗaya, wata kwana 10, wata 10, wata kwana 20, wata 20 da wani abu, wata 30, wata 30 da wani abu, wata 40, wata 40 da wani abu, wata 50. To a malikiya in ya je kwana 60 bai tsaya ba, to ba na haihuwa ba ne. Suka ce a je a nemi likita, a nemi magani. Ijtihadi ne, ba nassi ne ya yanke ba, ijtihadi ne na fuqaha'u masana Qur'ani da shari'a da musulunci da sunna suka fitar da wannan hukuncin.
Na'am.
Haka can ma wajen al'ada shi ma ijtihadi ne. Shi sa ba nassi qad'iyyan da ya yanke hukunci kaza akan wannan, babu shi.
Na'am.
Tambayar ka Malam Ibrahim, ka ji tambayar ka, wannan yana kan hukuncin matar ya Allah halicce ta. Kawai abu ɗaya ake so, ita matar in ta fara al'ada, to sai ta ga wannan wata al'ada farko kwana nawa yayi, to sai ta gina ta ga ta wata mai gaba ma za ta yi haka. In ta samu sau uku, to ta samu ma'aunin al'adar ta yanzu kwana kaza take yi. Matan duniya suna al'ada mafi yawa kwana 6, masu bin su a yawa a duniya kwana 7, su suka fi kowane mata yawa. Akwai masu 3 suna bin su. To daga nan sai wata mai kwana 1, wata mai 2, wata mai 4, wata mai 8, wata mai 9, har ka je 15. An samu masu 18 ma. To amma mu a malikiya 15 aka yi masa iyaka. In ya wuce 15, to a nemi likitanci, a nemi magani, jinin rashin lafiya ya shiga. To tambayar ka dai babu nassi, Allah bai ce sai ya kwana kaza ba.
Kuma wallahu a'lam.
Na'am. Mai tambaya ta gaba ya ce fatan alkhairi a gare ku, tambaya ta ita ce muna da ƙaramin jariri, idan muna saduwa da iyalina ba ta shayar da shi sai ya yi ta kuka, me matsayin hakan kuma wace shawara za a bayar, daga wani bawan Allah.
Wani bawan Allah ke cewa yana saduwa da iyalinsa ga jinjiri mai shan nono, wai ba ta ba shi nono, wai menene matsayin haka kuma wace shawara za a ba shi? To wannan ai kai ne likitan al'amarin. Kai ka haƙura mana da kai ita mace take da wannan sirri da mijinta da ɗanta su suka taru a kanta. To kai ka ci girma mana. Duk inda za ka yi amfani da matarka, ɗanta jinjiri zai amfani da ita. To tun da kai kun haɗu da buƙatarsa da taka, to kai taka kai ya kamata ka haƙura. Tun da ka ce shawara za a baka. Kai taka ba daruriyat ba ce ba, hajiyat ce. Ta yaron daruriyat ce. Shi yaron sai yana sha shi ne abinci zai rayu. Kai kuma ko ba jima'i za ka rayu. To yaya za ka yi? Kai za ka haƙura ka ƙyale yaron ta bashi nono. Lokacin da yaron ya samu ya fita cikin lalurar yunwa, in kana da buƙata sai ka dawo kan taka buƙatar. Wannan shine ya za ka yi kaji yadda za ka yi.
Na'am.
Wallahu alam.
Na'am. To mai tambaya ta gaba daga Ahmad daga Hotoro ya ce tambaya ta ita ce idan mutum ya sadu da matarsa zai yi wankan janaba? Ka da tambayarsa.
To shi kuma Ahmad ko?
Eh, daga Hotoro.
Ahmad daga Hotoro yake cewa idan mutum ya sadu da matarsa zai yi wankan janaba? To ya aka samu janaban ma tukunna? Ai kaga shi ke nuna ka san za a yi wanka. Tunda haka ce janaban ka san da ita. To ya aka ta zama janaba sanin za a yi wankan ne. Amma tunda tambaya kake yi, za a yi, ba ma za a yi ba ne, dole sai an yi ne. Dole sai an yi ne wankan janaba, dole ne a musulunci. In kai sallah ko kika yi sallah da janaba ba kya da sallah. Ƙa'ida ce, lafazin Qur'ani ne. Dole sai an yi wanka. Wa in kuntum junuban fadahharu. Lafazin Qur'ani ne. Wa in kuntum junuban fadahharu.
Na'am.
In kuna da janaba to sai kun yi wanka. Wannan ɗahara shine wanka.
Na'am.
Manzo Allah ya fassara da aikinsa da maganganunsa.
Na'am.
Wannan fadahharu wanka ne.
Na'am.
Hatta taga tasilu.
Na'am.
Na'am.
To, tambaya ta gaba ya ce bayan gaisuwa da fatan alkhairi malam, ina yi maka fatan alkhairi. Na haɗu da abokanai waɗanda suke sani ina aikata zina, kuma tun da nake aikatawa nake ta da na sani da takaici akan haka. Har Allah ya sa dai na zo na rabu da su kuma na tuba na daina. Sai wata rana na yi mafarki cewa Allah ya yi alkawarin zai azabtar da dukkanin wanda ya taɓa yin zina. Haka dai na yi mafarkin mara daɗi. Shin da na tuba zan iya kaucewa azabar Allah?
To, yake cewa yana da abokai, mugayen abokai, wanda sanadinsu ya ringa yin zina, kuma daga baya ya tuba ya gane ba daidai ba ne ba, kuma sai ya farki cewa ya a mafarkin an ce lalle wanda ya zina sai an masa azaba.
Eh.
To yana so ya ce a yi masa ƙarin bayani ko?
Na'am.
To,
Wai tunda ya tuba Allah zai azabtar da shi akan wannan ko kuwa?
yawwa, ya ce tunda ya tuba Allah zai masa azaba, Allah ba zai maka azaba ba. Matuƙar ka yi tubar tawbatar nasuha.
Na'am.
In dai tuban dan Allah ka yi shi, Allah ba zai maka azaba ba. Ya ibadiyal ladzina asrafu ala la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an. Ba zunubin zina ba, duk zunubai ma Allah ce zai iya yafewa, innahu huwal ghafurur rahim.
Na'am.
Kuma manzo Allah da harshen sa albarka, Imam Muslim ya rawaito hadisi, Allah ya ce in ka cika duniyar nan zunubi, in kai nadama ka tuba zai yafe maka.
Na'am.
Bare zinarka nawa take akan rahamar Allah. Rahamar Allah ɗaya aka saka maka, ya zaka da ita?
Lallai.
Bare rahamar nan guda 100 Allah halitta. Ɗaya ce duk duniya ga ta ishe mu yanzu. 99 suna can alji a gidan aljanna. To me Allah zai ji dan yayi maka azaba? Shin Allah zai yafe maka? Zai yafe maka. Matukar ka yi taubatar nasuha, ka tuba dan Allah, Allah zai yafe maka.
Na'am.
Wancan mafarki ka rabu da shi, mafarki ba hujja ba ne ba.
Na'am.
Kuma Allahu a'lam.
To, mai tambaya ta gaba Naziru Soja ya ce malam, menene hukuncin wanda ya yi sallah a bayan wanda yake shan giya?
Naziru Soja yake cewa menene hukuncin mutumin da ya yi sallah bayan mai shan giya? Lokacin da ya sayi sallah yake limanci yana da hankali? Tambayar farko.
Na'am.
Tambaya ta biyu kuma, ya iya sallar? In lokacin da yake ainihin sallar yana da hankali.
Na'am.
Na biyu kuma, idan ya san hukunce-hukuncen sallah, sallar ku ta yi. Domin shan giya fasikanci ne, zunubi ne.
Na'am.
Babu kuma mamu ɗaya a duniya wanda bai da zunubi. A yau dai a doron ƙasa babu shi.
Na'am.
Babu mamu ɗaya da za ka ce wannan bai da zunubi. Wannan ana magana ne akan me ya kamata in za ku naɗa liman, kar ku naɗa fasiki, mai shaye-shaye, mai neman mata, mai neman maza. Gaskiya ne kar ku naɗa shi liman. Amma sai ka ce ka bi shi sallah, ba ci kai an naɗa shi liman ba, a'a, sallah kamawa take yi.
Na'am.
Kun gama sai gano cewa wannan ai mashayi ne. To amma alhamdulillah, lokacin da ku yi sallah yana da hankali. In yana da hankali kuma na biyu ya iya sallah inda manzon Allah ke sallah, sallar ku ta yi. Amma wancan kar a naɗa fasiki liman gaskiya ne. Amma kar ka ɗauka fasiki baya limanci. Ya kar ka ɗauka.
Na'am.
A'a, almuhimmi shin dai ya iya sallah inda manzon Allah ke sallah. Amma a ce ai masallaci a liman fasiki, kar ku yi haka, an hana. Amma wani abu ya sa kun bi wannan sallah, daga baya ku gano wannan ko ɓarawo ne, ko mai zina ne, ko mai shaye-shaye ne. Amma aka sa'a ko mai shaye-shaye ne, lokacin hankalinsa ras, kuma ya sallah lafiya lau, sallar ku ta yi.
Na'am.
Kuma wallahu a'lam.
To, masu kallon mu, kada ku sha'afa. Shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan ɗakin gabatar da shirye-shirye na Mujallar Matashiya. Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, shi yake amsa tambayoyin da kuke aiko mana. Ga waɗanda za su turo da tambayoyin ku, za ku iya aikowa akan lamba 08096399266. Haka zalika ƙofa a buɗe take ga duk wanda yake son ɗaukar nauyin wannan shiri ko tallata hajarsa a ciki, zai iya tuntuɓar lamba dai 08096399266. Mai tambaya ta gaba malam ya ce, salam malam, tambaya ta shine idan ka ce wa matarka kada ta fita ko kuma kada ta je wani waje, idan ta je a maimakon aurenta ko a bakin aurenta sai kuma ta fita ko ta je wajen, shin sakin ya yi?
Yake cewa
Daga Muhammad Salisu Izge.
SB.
Izge.
Izge.
Eh.
Muhammad Salisu Izge, ba mu san Izge ba, ƙasa ce ko gari ne, wallahu alam. Yake cewa idan mutum ya ce matarsa kar ki sake ki fita ki je guri kaza, in kika je a bakacin auren ki, wai sai ta yi ganganci ta fita, wai sakin yayi?
Na'am.
Saki yayi tun yaushe. Abu ɗaya ne, tun da ka yi shi yayi, ka zartar da shi, ka ba ta wuƙa, ka ce ta yanka kuma ta yanka.
Na'am.
Yanda ka san ka ɗaga maƙogwaron ka ba ta wuƙa ka ce ta yanka, in ta yanka za ka ji. To wancan auren ma haka yake. Tana yanka maƙogwaro ta raba shi biyu, to ta kashe ka, kai ka ba ta dama. To haka nan kuma wancan auren ma ka ɗau igiyar auren ka ce ga nan kina so yanke, ko ta yanka shi. Kawai abu ɗaya ne ya rage yanzu, saki nawa kake nufi? In a da ka taɓa mata saki biyu, ka zo ka sa wannan ƙa'ida ta zo ta fita, to yanzu ya je saki uku, ba aure tsakaninku sai ta je ta auri wani.
Na'am.
In ko babu saki ko ɗaya, to yanzu nawa kake so ka yi da wannan ƙa'ida? In ka ce ɗaya kake nufi, to saura biyu a gaba. In ka ce biyu kake nufi, saura ɗaya. In ko a haɗan ka ce uku nake nufi, to shikenan an yi an gama ta saku. Kuma Allahu a'lam.
Na'am. To, mai tambaya ta gaba, ko in ce shawara take nema da kuma tambayar dai, ta ce malam ina son a taya ni da addu'a, gashin kaina ba shi da lafiya yana zubewa. Da Allah a taimaka min da addu'a wadda zan rinƙa yi. Daga Amina Saudiya.
To Amina Saudiya take cewa gashin kanta yana zubewa, saboda haka a taimaka mata da addu'a. To haƙiƙa a sha'ar fin nisa'i zina ƙa'ida ce, shi gashi a gurin mace ado ne, ita kuma mace komai nata ado ne, kuma shi gashin kai yana cikin manya-manyan adon mace.
Na'am. Na'am.
To kaga ta san wannan asalin, ta damu da shi.
Na'am.
To ki ringa karanta ayin, ki ɗebi ruwan zamzam tunda kina Maka.
Na'am.
Ki ɗebi ruwan zamzam, ki ringa karanta Fatiha da niyyar Allah ya dawo maki da gashin kanki. In cuta ce a cikin kanki, Allah ya raba ki da ita. In Allah ya yarda, Allah zai yaye maki wannan cuta. Ma'u zamzam lima shuriba lahu. Ruwan zamzam duk abin da ka sha dan shi zai aiki, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ki sha da niyyar Allah ya baki lafiyar Wannan cutar ke kanki, domin bayan za a yi gashin kai ringa zuba ba dalili. Akwai cutar ko da baki santa ba. Kuma na biyu, in amkana in zai yiwu, ki ƙoƙari ki ga likitan fata, shi ma musulunci ya goyi bayan haka. Kuma wallahu alam.
Na'am, to idan ta haɗa ruwan zamzam sha za ta yi ko wani?
Sha za ta yi, sha za ta yi.
Oh, to ba aka za ta zuba.
Lema shuriba lahu, ga abin da ka sha dan shi zai aiki.
Na'am, to.
Sha za ta yi.
To, Umar Faruk ɗan Maiduguri ya ce, Malam, ni mazaunin birnin Legas ne kuma ina aiki da wani Ba'indi a matsayin direbansa. Ba na samun sallah a cikin jam'i kuma ina son dawowa gida in zauna amma ba ni da sana'a. Me ya kamata na yi kuma yaya hukunci na?
Yake cewa tare da wani ba indiya ƙarƙashinsa, yana so ya dawo gida kenan arewa kenan ko?
Eh.
Kuma shi ba indiyan lokacin sallah na shiga baya samun yin sallar jam'i kan lokaci, jam'i ne baya samu kuma yi akan lokaci.
Na'am. Jam'i ne baya yi.
Amma ba a bari lokaci ya fita.
To jam'in da ya ce.
To dukansu wannan dai ka ba Allah zaɓi. Tunda imanin kai har ya sa kana tunanin sallar, to yanda ka baka manta da Allah ba, shi ma ba zai manta da kai ba. Shi wannan ba inda ina ma ka san wani wanda yake ganin ƙimarsa, ka gaya masa cewa in lokacin sallah ya baka dama kawai kai sallah. In akwai kana ga akwai wannan dama. Na biyu kuma kai ta roƙon Allah ya canja maka abin da ya fi wannan alkhairi.
Na'am.
Allah ka bani abin da ya fi wannan alkhairi. Allah ka bani abin da ya fi wannan, kuma Allah ka gyara min wannan sana'a, ko kuma Allah ka canja min sana'a tafi wannan. To ka bar mu Allah zaɓi kai ta yi. Addu'a biyu, Allah ka gyara min wannan sana'a ta akan addini na. To sai ka samu wanda ke ba indiyan ke ji magana, sai ka ce ya roƙa maka shi lokacin sallah yayi dan baka dama ka sallah kan lokaci. In ya yadda za ka ji, in bai yadda ba kana nan kana addu'a Allah ka canja min abin da ya fi alkhairi. To sai ya kai ka inda ya fi nan kuma wallahu a'lam.
Na'am. To, mai tambaya ta gaba daga Bilyaminu ya ce, Malam, bayan azumin watan Ramadana ranar sallah ƙarama na yi wasa da gabana, ina matsayin azumin da na yi? Yaya hukunci?
Wai azumin Ramadan an ranar sallah ya ranga wasa da tsiraicinsa har ya fitar da mani.
Na'am.
Wai wannan fitar mani din ya taɓa azuminsa? Bai taɓa azuminka ba.
Na'am.
Sai dai baka kyauta ba, saboda me shari'a ta hana naki huliyat. Akwai la'ana ga mai auren hannunsa. To kai aure mana.
Na'am.
Kai aure ko kai azumi shine zaman lafiya. Ko kai aure ko kai azumi. Wannan wasa da tsiraicin din zai bata maka lafiya, zai taɓa lafiyarka. Ko ka ta zubar da maniyanka a banza ba gaira ba dalili.
Na'am.
Kuma baya maganin sha'awa. Za aka yi kamar ta sauka karuwa za ta yi. Ita ba hanyar warkewa ba ce wannan. Amma almuhimmi dai azuminka da kake tambaya bai da alaka da wannan. Azumi rana na faɗuwa, azumi ya ƙare. Ko cikin dare azumi bai da alaka da dare. Azumi ana yin sa ne a cikin wuni. Rana na faɗuwa ko ka sha ruwa ko ka sha ruwa ya buɗe. Wannan shine kuma wallahu a'lam.
To, mai tambaya ta gaba Sa'idu Abdullahi ya ce, Assalam malam, ko ya halatta in yi wa matata tsarin iyali har sai ta yaye abin da ta haifa? Sannan kuma abu na gaba, yana tare da Kiristoci suna aiki tare. Shin idan sallar Kirsimeti ta zo, idan suka ba shi abinci zai iya ci?
To, tambayar farko yake cewa zai iya wa matarsa tsarin iyali idan tana shayarwa ko?
Ka ji tambayoyinsa. Eh.
Har sai ta yaye? Za ka iya, amma idan akwai cutuwa gurin yaron ko gurin uwar. In uwar za ta cutu ko ɗan da take shayarwa zai cutu, to saboda cutuwar musulunci ya yarda ka yi tsarin iyali.
Na'am. Na'am.
Kala biyu ne a musulunci, akwai tanzimin nasli, akwai inƙida'in nasli.
Na'am.
To kai ka tambayar tsarin iyali, wannan ya halatta. Tsarin iyali shine tanzimin sa, tsarin iyali tanzim daga nizam ne.
Na'am.
Tsara zuriya yadda za ta tafi daidai cikin lafiya. Musulunci inda lalura ya yarda.
Na'am.
Amma inƙida'in nasli haramun ne. A dakatar da haihuwa gaba ɗaya wannan haramun.
Na'am. Na'am.
Shi dakatar da haihuwa wannan haramun ne.
Na'am.
Amma tsara haihuwa don jinjirin ko don uwar jinjirin ko don su biyun ya halatta.
Na'am.
Cewa yana tare da Kiristoci ko?
Eh.
Shi wai idan za su Kirsimeti suka bashi, me suka bashi?
Abinci. Ya halatta ya ci?
Abinci ya halatta ya ci. To lafazin abinci lafazi ne mushtarik, yana da ma'anoni da yawa. Kaga shinkafa abinci, doya abinci, kifi abinci ne, nama abinci ne, biskit abinci ne, da ire-irensu. To wani iri suka baka? Dole sai an samu tafsili a nan. Inda aka samu matsala,
Na'am.
asali dai inda a ce sa ne za a yanka dan Kirsimet ɗin, sa ko rago ko kaza, shi ma matsala ba dan Kirsimet ɗin ne matsala ba, a ce bismil masih, mun yanka da sunan Masihu, to shine wannan ba za a ce ba. Amma zai Kirsimet ɗinsa ya siyo sansa ko rago ko kaza, sai ya ba wasu musulmi suka yanka masa. Wajen wasu wannan makaruhi ne, wajen wasu ma kuma halal ne, ba ma karhanci. Wanda ni kenan ana kan wannan fahimta cewa mutum zai Kirsimet ɗinsa ya siyo rago ko sa ko kaji ya bayar aka yanka masa, ya ba musu yanka masa, babu karhanci a ci, babu haramci a ci. Amma ina matsala, kana ji kai musulmi sai ce bismil masih, za mu yanka da sunan Almasihu, to wannan shine haram. Wannan shine haram. Saboda mai ayar Qur'ani ta ce wa ma uhilla li ghairi llahi bi hurrimat alaikum maitatu waddamu wa lahmal khinziri, sai ce wa ma uhilla li ghairi llahi bi, wa ma uhilla, ihlal daga murya, ana cewa jinjirin wata hilal, hilal sunan jinjirin wata. To wannan Qur'ani ce wa ma uhilla li ghairi llahi bi, daga murya shine hilal. Da an ga wata ce a ga wata, wannan daga murya shine hilal. Duk wanda farkon wata ce a ga wata, to daga murya shine hilal. To wa ma uhilla li ghairi llahi bi, ana ga daga murya shine kamar ya ka ce bismil masih, mun yanka da sunan Almasihu. To wannan daga murya waccan ayar Qur'anin da aka jero haramun, to sai aka ce wa ma uhilla li ghairi llahi bi, to wannan shine yake zama haramun.
Na'am.
In dai ka ji kana da yaƙini an daga an yanka da sunan Masihu, to shine haramun.
In mutum bai ji ba kuma zai iya ci.
In baka ji ba kuma baka da hujjar cewa haka aka ce, baka da wannan hujja. La yazulu shakkul yaqin illa bi yaqinin akar, wani ilmul qawaid ne.
Na'am.
Ba a korar yaqini, sa dai halal ne, zakara halal ne, rago halal ne a ci. To tun da asalin su halal ne, shine la yazulu shakkul yaqin, babu shakka ba ta iya korar yaqini illa bi yaqinin akhara, sai an samu wani yaqini na musamman, shine kaji da kunnanka an ce bi ismil masih, ya kori wancan yaqinin na raguna ne, shanu ne, kaji ne. Allah ya sa duk da akwai ɗalibai suna jin mu, su za su fahimta.
Na'am.
To almuhimmi dai amsa ka akan makalla, in wancan ɗaiɗaikun abubuwa ne za a iya ci, amma ina ne ba za a ci ba? Sai in an ɗaga murya an ce dan Masihu aka yanka. Amma dan murnar su babu laifi. Qur'ani ya ce la yanhaakum Allahu an allazina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsidu ilaihim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Babu laifi kafirin da bai cuce ku ba ya mutunta ku, ba laifi ku mutunta shi. To sai ya ɗauki kyauta ya baka, to ya mutunta kai mun ka mutunta shi.
Kai ma za ka iya bashi.
Eh, za ka iya bashi. A shi za ka iya bashi kai ma, amma ba layya ba. Layya sai musulmi ake ba.
Na'am.
Amma harkar tuwon sallah wani za ka iya bashi.
Na'am.
Eh.
Na'am.
Amma almuhimmi dai wannan kwane-kwanen na wancan ma amsa fatawa wancan karan.
Lokacin gab da Kirsimeti ba a ma daɗe da saka shirin ba dai.
Da gab da Kirsimeti. To almuhimmi ba mu faɗaɗa bayanin kamar haka ba, amma ko wancan karan mun ce ɗalibi ko malami ka nemi littafin Iqtiradi Siratal Mustaqim li mukhalafati ashabil jahim. Shine Ibn Taymiyyah littafi dan idi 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 na duniya, na addinan duniya, to ya haɗa su guri ɗaya. Za ka ga inda wannan maganganu da ƙari da faɗin magana, in kai ɗalibi ne ko malami ne, shiga can ka ƙara samun bayani kuma wallahu a'lam.
Na'am, to Allah ya saka da alkhairi. Duka duka tambayoyin namu kenan a wannan rana. Amma malam, kafin mu rufe ko mu kammala shirin a wannan lokaci, duba ga al'amari da ya faru musamman na Wato kishi da ya kai ga har kotu ta yi wani hukunci akan wata da ake zargin ta kashe mijinta. Muna son za ka ɗan yi mana jan hankali ga sauran mata da kuma mazan ma dai baki ɗaya akan zamantakewa ta aure.
To, abin da ya shafi wannan hukunci da kotu ta yi game da wannan hukunci na Maryam Sanda ko? To, dama in dai baka bi Ƙur'ani ba, ƙa'ida ce Laraba suna da karin magana. Man fa'ala ma sha'a waje da ma sa'a. Duk mai abin da yake so sai ya ga abin da baya so. Yanzu kaga an ga abin da ba a so. Allah na cewa bari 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 bari. Musulunci bai yadda ka halali mutum ba. Musulunci bai yadda ka tsira mutum allura ba. Musulunci bai yadda ka yanki mutum da reza ba. Amma kawai shedan ya zuga ka da san wani abu na duniya da biya san zuciyar ka ɗauki wuƙa ka buga mutum. To ga ranar ta zo. Man fa'ala ma sha'a waje da masa. Duk wanda ya yi abin da yake so sai ya ga abin da baya so. To Qur'ani ce kar ka je kusa da maɓanna. Wala taqrabul fawahish. Alfasha kar ku je kusa da ita. Kar ka zo kana cizon yatsa kana dama fatan a duniya kafin a je lahira ma. To ka'ida ce dai wannan, Allah ya riga ya hukunci. Mun kaddara, mun hukunta, katabna alaihim fiha annan nafs bin nafs. Wanda ya kashe wani a kashe shi. Kuma dokar bature ma ta yarda da haka. To dokar Allah dama ita ce doka ta bature ko ta demokuraɗiyya ko ta dokar hukumar soja, duk 'yan rakiyar dokar Allah ce, tunda ba suka halicce ku ba. Wanda ya halicci rai da ɗan adam ya ce in mutum ya kashe mutum da gangan da shaida da yaƙini a kashe shi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulul albab. Qisasi kuke samun rayuwa mai kyau ya kuma su hankali. To kaga wannan in mutum na da rabo gurin Allah yana da hankali, to yanzu wa'azi ne wannan. Wa'azi ne cikakke. In dai ba shi ɗan ya fi ƙarfinka ba, kana kallo yanda ake tausayawa mata, amma haga alƙali ya ce a je a ranta ya rata ita. Ke kin san kin bi shi ɗan 100%, kin bi san zuciya 100%. Wallahi ko alƙali suna tausayawa mata, kai babu mai ba mutum ɗaya mai dama a addini ko kuɗi ko mulki ko ilimi ko shekaru wanda bai tausaya mace. Amma ki abin za a ce a kotu a ce a ji a rataye ki, wallahi ba ki bi Qur'ani ba. To me za a ɗauki mutane? Wallahi zaman lafiya, ku bi Qur'ani ku zauna lafiya. In kuka bi Alƙur'ani ba yanda za a turke ka a duniya, ko ɗan adam ba yanda zai da kai. In ma ya fi ƙarfin ka yi maka shari, Allah zai kunce sharrin. Amma ka yi abu, to duk gatan ka fa za a ƙure shi. Domin duk abin da ka sani duniya yana da iyaka. In duniya ce ka mallaka ko shugaban ƙasa ne kai, za a zo iya tsawonka, daga nan ba za ka iya wucewa ba. To amma ka tsaya ka riƙe Allah, fashdid yadayka bi hablillahi mu'tasima. Ka sa hannu biyu ka riƙe Allah. Ya ake riƙe Allah? Bin Qur'ani da hadisi. Wallahi duk wata nadama ba ka ba ta duniya da lahira. Idan ka bi Qur'ani, ka bi sunnar Manzon Allah, ba za ka je hannun 'yan sanda ba, ba za ka je hannun alƙali ba, ba za ka je hannun ganduroba ba. Bare har a ce a ratayewa ne. Wallahi ba zai yi ba. Mustahili ne gurin Allah. Inna Allaha ma'al muttaqina, inna Allaha ma'al muhsinina, inna Allaha ma'as sabirina. An san akwai kaddara. To kaddara tana ana ɗora wanda ake so ne. In kaga Allah ɗora maka abin da har za a kashe ka ba gaira ba haƙi, to wallahi wani matsayi ne da kai na ƙarshe can gaban Allah ranar kiyama. Yanzu kamar Malam Jafar da aka kashe shi da sauran wasu wanda aka kashe su babu haƙi. To Allah bai bari wannan sai kana da wani babban matsayi gurinsa. To saboda haka dai jan hankali musamman mata, ku rabu da kishin nan. Ku yi kishi irin na sahabbai, ku yi kishi irin na tabi'ai, ku zauna lafiya.
No.
Kishi halitta ce, amma ku yi na hankali, ku yi na shari'a. Haka su ma mazajen, ku yi taka tsantsan wajen kisan kai, zubar da jinin bayan Allah. Wallahi hatsari ne, babban hatsari. Ƙarshen ɓarna a doron ƙasa duk a duniya babu abin da Iblis ke so sama da abu biyu. Yana son kisan kai, ana yin wannan to ya ci kasuwa. Na biyu kuma yana son mutuwa aure. Duk ɓarnar da ka sani a doron ƙasa babu ɓarnar da shaiɗan ke so. Duk kuma ɓarnar da ka sani daga shaiɗan ce, to ba ɓarnar da yake so sama da wannan guda biyu: kisan kai, mutuwa aure. Shi yasa jama'a ko da Muna ɗan cewa a ringa addu'a. To duk wanda ya sallah a tahiyya ta ƙarshe, ka riƙe wannan addu'a: Allahumma inni a'udhu bika min fitnatil mahaya wal mamat wa min fitnatil masihid Dajjal. Manzo Allah duk tahiyar ƙarshe baya sallama sai wannan addu'a. Kai ma ka riƙe wannan. Ce Allah ya kare ka daga fitinar rayuwa, fitinar mutuwa, fitinar masihid Dajjal, sai na huɗu azabar kabari. Manzo Allah duk yayi addu'a zai sallama sallah sai yayi wannan addu'a. Kai ma dan uwa musulmi ka riƙe wannan addu'o'i, ko da Hausa ne ba kai ka da Larabci ba. Bale ma ka nemi littafin Musulun ga ta nan, kowane littafi akwai ta, bai fi ₦100 ba. Kafin ka sallame kana yin wannan sai ka salati ga manzo Allah, sai ka sallama sallah.
Na'am.
To Allah zai kare ka kuma, wallahu alam.
To, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallon mu duka-duka a nan shirin ya zo ƙarshe, ba don tambayoyin sun ƙare ba sai dai lokaci da aka ɗiba wa shirin a bisa tsari da kuma ƙa'ida. A tambayoyin da kuke aikowa, wato Ashek Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, babban malami mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta nan jihar Kano, kun ji dai irin jan hankalin da ya musamman ga mata da sauran al'umma, ga kuma addu'a da ya bayar ga rabasa. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Ga wanda suke da son su turo tambayar, za ku iya turo a kan lamba 08096399266. Haka zalika ga wanda suke da burin ɗaukar nauyin shirin ko ba da gudunmawarsu ko kuma tallata hajarsa a ciki, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Shirin Rabin Ilimi, shirin da ake amsa tambayoyin da kuke aiko mana wanda suka shafi addini da rayuwa. A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba, shi ke amsa tambayoyin da kuke turo mana. Malam, a wannan lokaci sai ya sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sai lokaci na gaba insha Allah. Muna roƙon Allah ya sa mu amfana da wannan kira manzon Allah ya fahari da mu ranar alkiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, a madadin wato malam da ya sallama a gare ku da dukkanin abokanan aiki, musamman wanda ya sada da ku Ahmad Haisan Buhari da taimaka Abubakar. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu haɗa wani sabon shirin idan Allah ya kai mu. Bisalam.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka? Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da ba su kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266.
Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.